Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Har yanzu ban je girma gwamna da kuma makarrabansa sun faɗi kuɗin da aka bari a banki ba.
Allahumma rabbana, muna roƙonka dan ikonka, ka baiwa Barau Jibrin shugabancin majalisar dattawa.
Ka ji abin da 'yan Warawa suke faɗa? Dawo dawo Honorable Mustapha Bala mai gidan ruwa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan fara aiwatar da sabon farashin mai wanda kamfanin mai na ƙasa NNPC ya fitar, yanzu haka dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 5 kan ta yi miyara koma baya game da sabon farashin, ko kuma ƙungiyar ta tsunduma yajin aikin sai ba ta gani a ranar Laraba mai zuwa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero shine ya sanar da hakan bayan wani taron gaggawa da shugabannin ƙungiyar suka gudanar a wannan Juma'a. Comrade Ajaero ya ce gwamnati, musamman ma kamfanin mai na ƙasa NNPC, na da wa'adin daga yanzu zuwa ranar Laraba ta mako mai kamawa wajen mayar da farashin man kamar yadda yake a baya. Idan za a iya tunawa dai, shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu an sha jiyo shi na faɗin an cire tallafin mai, kuma dukkanin wata zanga-zanga da za a gudanar ba za ta sanya a dawo da wancan tallafi ba. Hakan dai na zuwa ne a gabar da sabon shugaban ke gudanar da naɗe-naɗe, musamman da a wannan rana shugaban ƙasar ya naɗa tsohon shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, sai kuma Sanata Ibrahim Hassan Hadejia a matsayin mataimakinsa. Sanarwar da ta fito daga daraktan yaɗa labarai na fadar shugaban ƙasa Abiodun Oladunjoye ta ce Tinubun ya naɗa tsohon gwamnan jihar Benue kuma tsohon ministan ayyuka na musamman a tsohuwar gwamnatin Buhari, wato Sanata George Akume, a matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Dukkanin waɗannan naɗe-naɗe dai shugaban ƙasar ya yi su ne yayin wata ganawa da ya yi da gwamnonin jam'iyyar APC yau a fadarsa da ke Bila. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da a nan jihar Kano tuni gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara gudanar da ayyuka. Ko da dai tun gabanin wannan rana an jiyo yadda gwamnan ke cewa za su gudanar da bincike game da yadda aka haihu a ragaya a batun ciwo basukan sama da naira miliyan 240,000. Wannan dai ta sanya mabiya jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na kalubalantar sabon gwamnan bisa waccan tuhuma.
Kwankwaso ya fara barin bashi na sama da biliyan 300, amma da yake mai girma gwamna shi ne tsatse ne, da ya zo kaga sai ya ɗauki abubuwan da zai iya kammalawa kuma ya zo inasa ya gama. Amma dai abin takaici, har yanzu ban je girma gwamna da kuma makarrabansa sun faɗi kuɗin da aka bari a banki ba. In ka ɗauko ofishin Akanta Janar kaɗai, akwai bankuna sama da guda 36 wanda suna ƙarƙashin sa, akwai kuɗi da aka bari kusan biliyan 4. Sannan idan ka tafi bankuna irin na World Bank da aka bar kuɗaɗe da yawa, ma'aikatar lafiya, ma'aikatar gona da sauran gurare da aka bar irin wayannan kuɗin, su kuma biliyoyi ne, akalla sama da biliyan 6 ko 8, kaga sama da biliyan 12. Amma kaga babu wanda ya fito ya faɗi wayannan kuɗaɗen. Amma dai tunda sauri suke yi, suna ganin za su iya ɓata mai girma gwamna, sun makara. Su tsaya su kalli abin da aka bar su, su fito su yi wa al'umma aiki. Ba wannan ba, Kwankwaso yi fi kowa barin bashi, amma sun ki fitowa su faɗa. Wasu gwamnonin ma ba sa iya biyan albashi, amma nan gashi har kuɗi aka bar musu, kuma ba abin Kano ko kwabo albashi. Wannan matasan da suka saka, wanda Kwankwaso ya yi bidiyo ya ce dama mafi yawancin su shaye-shaye suke yi, su ake so yanzu sun gama amfani a je a kama su a kai a kulle don su ji daɗin aiki. In zaɓe ya zo a sake su. Ku matasa za ku gani kuma za ku gane daga baya kwasan cewa jam'iyyar APC da irin mu mu ne alkhairi a jihar Kano. Tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso faɗa ya haɗa, domin sakataren gwamnati da duk waɗanda aka naɗa, shi gwamnan da aka saka ba abin da aka bashi yi, wannan ma kaɗai ta ishe su. Kana tare da ni, ban yarda da kai ba, ba ka ɗaukan umarni na, a nan za a yi dambe ya ci gaba da rabawa. Ka jira ka ga abin da zai faru, kuma kotu za ta karɓi wannan kujera nan da watanni in Allah ya yarda. Muna kotu kuma Nasiru Gawuna da Garo za su dawo insha Allah.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin Gandujiya. To sai dai kuma duk da wannan batu, tuni ahalin jam'iyyar NNPP na faɗin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, game da yadda Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara gudanar da ayyuka, kamar yadda Habibu Indabawa mai yangu-yangu ke waɗannan kalamai.
Yau idan ka kalli gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda talakan Kano ya zaɓa, ba abin da za a ce sai dai a ce masha Allah tabarakallah. Kana gani yau fitilu da aka yi adaba da su shekara 7, yau cikin hukuncin Allah sama da tituna 20 sun dawo. Idan ka kalli motocin ɗiban 'ya'yanmu da ƙannenmu zuwa makarantu, 'ya'yan talakawa, yau shekara wajen 7, shi ma yau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo. Kuma uwa uba shine ga naɗe da ya fara yi na waɗanda za su dafa masa a gwamnatinsa mai albarka wadda za a ci da jihar Kano gaba. Yau duk ɗan jihar Kano yana godiya da naɗin da ya na MD na KNUPDA, wato Architect Ibrahim Yakubu. Wannan bawan Allah daman zakwakuri ne, goga ne, ya san hanya.
Batu fa ake fa na gwamnatin tana naɗa wa'inda ba su da gogewa a mukaman da ake ba su. Baka ganin kamar zai zama a ce ana yin tuwo na mai ne a wannan ɓangare, tunda ba za a sa wanda ya san aiki ba? Kaga wala Allah ba za a ga abin da ake da buƙata ba.
To ai ina ji idan kana neman gwamnatin da ta ƙure wajen ajiye ƙwarya inda ya dace, shine gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yau na gaya ma MD nan na KNUPDA da aka naɗa sabon nan, Architect Ibrahim Yakubu, shine nan wanda ya zana Kwankwasiya, ya zana Amana, ya zana Bandarawo, shine ya zana 5 km 5 5, shine nan ya zana wannan makarantun namu guda 24 waɗanda suke na koyar sana'o'i da na gyaran hali. Shine kuma mutumin da ya ringa yin ƙananan kwangiloli, waɗannan gadojin ma duk da Kwankwasa zanen sa ne.
Ba wai ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu ba, shi ma dai Shamsu ɗan Isa Dawaki ya shigo da faɗin daga hawan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, jihar Kano ta fara ɗaukar saiti.
Local government 44 ka samar musu da ayyukan yi na ɓangaren lafiya sama da mutum 150 50 kowace mazaɓa. Wannan abu shine abin da muke sa ran cewar dama idan ka zo za ka samo da al'ummar jihar Kano. Gashi ka fara kunna fitilun kan hanya, gashi ka fara ƙoƙarin ɗaukar mataki akan ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya. Lallai Abba Kabiru Yusuf, mun tabbatar da cewar ka zo da niyyar aiki kuma ka zo da niyyar gyara. Sannan mai girma gwamna, ina so hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Kamar yadda aka fara yin wayannan mukaman, to ya kamata a ce a jubo a kalli yanki na na karamar hukumar Dawakin Kudu, duba da cewar a duk jihar Kano babu local government din da ta taka rawar gani kamar local government ɗina ta Dawakin Kudu. Duk da mun fara jin kishin kishin din za a yi wa Alhaji Rabi na Gogo Gano MD na Karota, to idan ka yi haka ka ajiye ƙwarya a gurbinta, domin Alhaji Rabi na Gogo Gano duk kujerar da ka ɗauka ka bashi ya cancanta. To wannan kujera ta MD na Karota a ɗauka a ba Alhaji Rabi na Gogo Gano, ya cancanta, ya cancanta. Sannan muna da jagora Dr. Danjuma Mahmud Yankatsare, shi ma a dubulin tsimemiyar kujera a bashi, duba da yadda ya keto wannan yanayi ya ringa haɗuwa da 'yan antifati maciya amanar jam'iyya, wanda suka ringa karɓar kayan aiki a gurin abokanan adawar mu, suka ringa sare mu, suka ringa sare mu, amma duk da haka Dr. Danjuma bai gajiya ba sai da ya kai mu ga tudun mun tsira. Saboda haka mai girma gwamna, a dubulin tsimemiyar kujera a bashi. Kamar Abdulmumin Tijjani mai POS ne, shi ma mun san cewar irin gudunmawa da hidimar da ibayar daga jiha zuwa local government, wanda kullum a cikin hidimar jam'iyyar nan yake yi, ya kamata shi ma a dubi kujera mai kyau a bashi, da kuma sauran jagororinmu waɗanda mu mun san cewar sun yi hidimar da ya kamata a jiha a nema musu babban mukami domin su ci gaba da riƙe al'umma. Daga ƙarshe ina so in jaddada mabaya'ar mu da ni Honorable Shamsu Dan Isa da abokin gwagwarmaya ta Kwamar Hassan Uba Dawaki ga shugabancin babban Alhaji Sagagi. Muna fatan Ubangiji Allah ya riƙa maka.
Shamsu ɗan Isa Dawaki kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda a wannan yanki da tuni muka jiyo Abdulwahabu Ayuba Oyoyo na godiya ga wani kwamiti da ke haɗa kan 'yan jam'iyyar APC a wannan yanki, wanda ya ce ta sanadin wannan kwamiti tuni jam'iyyar APC ta fara ƙanshin ɗan goma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yanda kwamitin nan na sulhu yake aikinsa ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC, ɗan sarki jikan sarki, wanda shine Alhaji Mustapha Awalu, da mai taimaka masa Honorable Sani Umar Falanti, wanda shine jigo a gidan Mustapha Bala mai gidan ruwa, wanda kuma hadimi ne shi a gidan Mustapha mai gidan ruwa. Ka duba fa yanda wannan Kwamitin ya haɗo kan dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, maza da mata, manya da yara, musamman dattawa da kokas wanda suka zo aka raka Mustapha mai gidan ruwa da Wakiji cikin garin Koɗe, aka buɗe katafaren asibiti wanda jagorancin ya ja Mustapha Bala zuwa garin Jajaye domin nuna musu ayyukan alkhairi na Honorable Mustapha Bala Dawaki. Jagorancin bai tsaya iya nan ba, sai da aka tafi ƙaramar hukumar Warawa, aka je aka buɗe katafaren asibiti. Ka ji abin da 'yan Warawa suke faɗa: dawo dawo Honorable Mustapha Bala mai gidan ruwa, wanda kwamitin nan ya jagoranci mai gidan ruwa zuwa mazaɓar Dawaki a cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, aka je aka duba titi wanda ake aikinsa daga kwanar Dawaki zuwa cikin garin Dawaki tsawon kilomita 8. Sani Umar Falati da kai da Mustapha Awalu, Allah isaka muku da alkhairi. Kun tabbatar mana da cewar jam'iyyar APC ita ake yi a jihar Kano, ita ake yi a Dawakin Kudu da Warawa. Ka duba fa mutanen nan masu jar hula, an ce za a yi rantsuwa, wata motar mutum biyu, wata motar mutum ɗaya, babu kowa a gurin, saboda al'ummar jihar Kano maza da mata suna cikin alhinin rasa Wake Dan Wuri Murtala Sule Garo da shi da Gawuna. Wannan mai saje Wake Dan Wuri, ka kwantar da hankalinka, kujera za ta dawo nan ba da daɗewa ba, da ta mai gidan ruwa da ta Nasiru Ibrahim Matage.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar NNPP kuwa, Sani Yalo Gurjiya ya shigo da wani sabon albishir ga al'ummar Kano bisa sabuwar gwamnatin Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf.
An rantsar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya saukar da ni'imarsa tun safe, gari irfe, gari ba rana. Domin me? Domin za a je a rantsar da zababben gwamnan da talakawa suka fito suka zaɓe shi. Mu yi amfani da wannan damar mu gode wa mutanen da suka ba mu gudunmawa a harkar nan ta jam'iyyar NNPP da za a tafi rantsar da zababben gwamna. Akwai shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Gujiya, Alhaji Awwalu Korawa, ya ba da gudunmawa a ƙaramar hukumar Bunkure, mazaɓa 10 ba inda ba a kai mota ba, an ɗebi 'yan jam'iyyar NNPP domin su tafi gurin rantsar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Shugaban jam'iyyar NNPP, mu ne maka godiya, Allah isaka maka da alkhairi. Mutane ne wanne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa ina matasa, ku fito a gina jihar Kano, a gina 'yan jam'iyyar NNPP irin su Alhaji Awwalu Korawa. Bawan Allah nan tun daga kan takarar jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ba da gudunmawa, zuwa kan takarar Abba, zuwa kan takarar 'yan majalisa, zuwa kan takarar ɗan majalisar tarayya Tirakira na jarumi abokin tafiya, zuwa kan zababben sanata mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Shugaban jam'iyyar NNPP Alhaji Awwalu Korawa yake ba da gudunmawa. Muna godiya, Allah isaka da alkhairi. Mai girma Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suka ba mu gudunmawa tun daga mazaɓa zuwa local government zuwa jiha, ɗaya bayan ɗaya za mu zo mu ringa gaya maka, domin kana da tsarin da zaka taimaki 'yan jam'iyya, kana da tsarin da zaka taimaki al'ummar jihar Kano. Alhaji Awwalu Korawa, hidimar da aka wa 'yan jam'iyya, muna godiya, Allah isaka da alkhairi.
Sani Yalo Gurjiya kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Bunkure. Madauki kalaman Comrade Musa Mustapha Bangis da ke zaman sakataren ƙungiyar Bakin Rai Bakin Fama na mazaɓar Tamburawa, da ke miƙa wani saƙo a madadin Hajiya Aisha Ahmad Tamburawa, wato da garkuwar Abba Gida Gida.
Tana miƙa saƙo na godiya ga miliyoyin masoya Kwankwasiya yadda aka halarci taron rantsuwar kama aiki na Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Abin sha'awa yadda a wannan rana ta rantsuwa ta jagoranci tawagar magoya bayanta 44 local government zuwa rabon abinci ga majinyata asibitin Murtala da kuma gidan marayu. Ya Allah, mu ma muna tawassali da wannan kyakkyawan aiki na Hajiya Aisha Ahmad Tamburawa. Allah ka yi riko da hannayen Abba cikin aminci da nagarta. Allah ka haɗa shi da mashawarta na gari. Sannan ta ƙara kira ga al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, akan abu komai a sannu cikin haƙuri, kuma a ci gaba da yi wa Abba Kabir Yusuf addu'o'in nasara da fatan alkhairi. Yadda ba a gaji da haƙuri ba a ɓarnar shekara 8, Hajiya Aisha Ahmad Tambura tana roƙon Kanawa kada a gaji da haƙuri na gyaran da wannan sabuwar gwamnati za ta zo da shi.
Duk ba wannan ba, kun yi wa al'ummar Kano cewar za ku ba su jari maza da mata, musamman naira 100,000 da kuka ce za ku ba su fam inda suka zaɓe ku. Yana ganin me zai hana ku karkatar da hankalinku ga wannan ɓangare na Ganin cewar kun sauke nauyin da kuka ɗora kanku, wanda ana ganin cewar wani alƙawarin da kuka yi ne ya sa ma al'ummar masu kawaiwayo suka zaɓe ku.
Abin da nake so jama'a su fahimta a nan shine ita fa gwamnatin Abba Gida Gidan nan an kafa ta ne a doro da tsari na Kwankwasiya. Ita kuma Kwankwasiya zance ake yi na gaskiya, zance ake na halacci, zance ake na amana. Zancen alkawari da muka yi wa talakawan Kano 100,000, muna so mu tabbato da al'umma cewa wannan shine ƙaramin alkawari talaka zai fara ribata a cikin gwamnatin Abba Gida Gida. A tuna mu ne muke da tsarin free education, nawa ake biya wa kowane ɗalibi tun daga firamare zuwa jami'a. Mu ne muke fitar da ɗalibai zuwa ƙasashen waje su karatu, miliyan nawa ake kashe wa kowane ɗalibi. Mu ne muke auren zawara da 'yan mata, musamman abin da ya shafi ɓangaren kayan ɗaki, 100,000 ake kashe wa kowace 'ya mace. Muna da tsarin tallafawa manoma, muna tsarin tallafawa 'yan kasuwa, muna gine-ginen hanyoyi da gadoji. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, talakawa sai sun yi son barka da wannan gwamnati ta Abba Gida Gida.
Sakataren ƙungiyar Bakin Rai Bakin Fama kenan na mazaɓar Tamburawa, Comrade Musa Mustapha Bangis daga jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Birni kuwa mun jiyo Alin Shekarau Sharaɗa na yaba wa ɗan majalisar tarayya wato Injiniya Sagir Koki bisa yadda ya ce ya fara gudanar da ayyuka tun gabanin shigarsa ofishi.
Dan majalisa na karamar hukumar Birni, Injiniya Sagiru Ƙoƙi, lokacin da aka yi zaɓe tun bai kai kwana 30 ba akan mulki ya fara amfanawa mazaɓar Sharaɗa. Abubuwan da ya yi dole mu bayyana godiya gare shi, saboda Injiniya Sagiru Ƙoƙi ya kawo mana transformer, wanda transformer na mu mazaɓar Sharaɗa sai da muka kai kusan wata 9 ba mu amfani da wuta, kuma mun rasa wanda zai zo ya yi taimakon nan. Muna da 'yan siyasa iri-iri a municipal, amma mun rasa wanda zai zo ya dubi kokenmu.
Wai ana ganin kamar kai ba dan jam'iyyar NNPP bane ba, ana ganin kamar a jam'iyyar PDP kake, amma ka zo ka ce dan majalisar ka.
To ai shi shugabana Malam Ibrahim Shekarau wannan ɗabi'a sace wanda duk kowanne ɗan jam'iyya ne in dai kana abin alkhairi zai fito zai yaba maka. Dole mu ma mu ɗauki halayya irin tasa, mu zo mu bayyana mu nuna godiya irin kowace jam'iyya ce in dai kayi dole mu bayyana maka.
A ƙananan hukumomin da shi jagoran naka Malam Ibrahim Shekarau yake wakilta har da municipal, me yasa bai muku ba sai dan wata jam'iyyar ne ya zo muku?
To ai shi Malam Ibrahim Shekarau wannan aiki ne wanda na central gaba ɗaya, ba in bai wa municipal ba, yayi wa kowace local government.
Kuma me yasa ku bai muku ba, ku ba shi gudunmawa bane wajen zaɓe?
Malam Ibrahim Shekarau yayi mutum nawa yayi wa empowerment? 10,000, 30,000, 50,000, ya rarraba mutane iri-iri. Dan haka Injiniya Sagiru Kokin muna baka shawara, akwai mutane zakakurai waɗanda 'yan kishin Sharaɗa ne irin su Nasiru Mai Bulo. Mutanen nan gaskiya suna yin abin da ya kamata. Idan ka duba Nasiru Mai Bulo, wallahi a nan Sharaɗa duk wani abubuwa da in dai za a samu na matsala ne, Nasiru Mai Bulo yana zuwa ya ba da gudunmawa sosai sosai. Dan haka Injiniya Sagiru Ƙoƙi, wannan Nasiru Mai Bulo din ya kamata ka neme shi ka bashi matsayi na kirki, saboda mutum ne mai kishin ka, mai ƙaunar ka.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan daga siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wanda a wannan gida dai mun jiyo Rabu Shehu Fage da ke zaman sallamar Sardauna na yaba wa Malam Ibrahim Shekarau ɗin bisa yadda ta ce yana gudanar da wasu aikace-aikace, musamman aikin masallaci da ya gudanar a baya-bayan nan.
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wannan ni'ima da cewa jagora na Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, wanda ya buɗe masallaci, shi ya assasa shi, ya gina ma shi, yau gashi har an yi sallar Juma'a a ƙasar nan. Saboda haka muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna wa mutanen Kano Central godiya, wanda duk a sanadin su ne da addu'o'in su suka bashi dama har ya shiga majalisar nan, har Allah ya bashi ikon ya gina wannan masallaci.
Al'ummar Kano ta tsakiyar su kuma me suka amfana a tsawon lokutan da ya ɗauka yana wakiltar su?
Wallahi a wannan shekara 4 su ba haka suka so ma, so suka yi a ciye ta yi, saboda duk mutumin da Malam Ibrahim Shekarau ya mulka wallahi sai ya amfane shi.
Game da ɗan takarar da ya ɗauko ya tallata, ana ganin bai kai mantansa ba, kuma a matakin jihar Kano ya yi gwamna na shekara 8, ya yi minista, bai kawo bantansa ba, jam'iyya sabuwa ta zo ta wato kai su ƙasa. Anya ba kya ganin kamar akwai gazawa a wannan ɓangare?
Wallahi babu gazawa a ciki.
Me kawo matsalar?
Ba ka ganin jam'iyyar da take mulki a jihar Kano ma sai da wannan jam'iyyar sabuwa ta bige ta? Duk abin da Malam Ibrahim Shekarau ya sa a gaba sai Allah ya taimake shi ya kai bantan shi. Saboda haka siyasa ce dama, ai ka san kujera aski ce, yau gare ka ne gobe ga wannan.
Yanzu hakan shine ke nuna wannan shine nauyinsa a jihar Kano?
A'a, ai wallahi kowa ya san Malam Ibrahim Shekarau. Ni a ido na a fahimta ta kuma ba mai nauyin Malam Ibrahim Shekarau. Yayi abin da babu wani ɗan siyasa da ya taɓa yi a Najeriya. Ka san dai duk kowace irin jam'iyya kake, in ka tashi sai ka yi sallah a cikin wannan masallacin. Ani yayi mun komai, dan haka ka san siyasan mu addinin mu, addinin mu siyasan Ai ba abin da bai wa 'yan Kano Central ba.
Dama masallaci dai ginawa majalisa.
'Yan Kano Central ma ka tambaye su, su sun san komai.
Rabu Shehu Fage kenan sallamar Sardauna daga jam'iyyar PDP.
Shi kuwa Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu da ke zaman mai magana da yawun AA Zaura ya shigo wannan fili ne da ƙara faɗin har kwanan gobe Honorable AA Zaura na nan a batun tallafawa al'umma.
Girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura har kullum ayyukansa na alkhairi ba su ɓuya ba, kuma har yanzu babu abin da ya ƙasa a cikin abubuwan da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya. Kamar yanzu yadda kake kallo ga na a hannu, kana kallon ga abubuwa ne waɗanda za a taimaki rayuwar al'umma da su, musamman kuma jiya jiyan nan ta wannan kafafen yaɗa labarai naku, Alhaji Abdulsalam muna tafiya da shi a mota shekaran jiya ya ji an sako wata baiwar Allah da za a yi mata aiki wacce ba ta da abin ba haya. Nan take Zaura ya bani wannan kuɗin. A cikin dai wannan kafar taku, kafa taku ta yaɗa labarai, ya sake ji a wannan ɗin dai an sake sanarwa cewar ga yarinya da take neman kuɗin makaranta, nan ma ya biya. Sannan muka ji wata cewar ita ma ana neman kuɗin magani, duka a take a wannan lokacin ya ɗau kuɗin ya bani, wanda jiya na zo da gabatar da wannan kuɗi ga waɗanda suka yi wannan program a wannan rana. Kamar yadda al'umma suka ji a program da aka yi da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ta wannan kafa taku mai albarka ta ɓangaren social media, an ji inda ya ba da umarnin cewar dukkanin list ɗin da yake hannuna na waɗanda suka buƙaci tallafin kuɗin gidan haya, waɗanda suka zo suka bani takarda na ba Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Yanzu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya fitar da wannan kuɗi, inda muka yi lissafi kuɗi suka kai naira 7,500,000. Shekaran jiya muna tafiya da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura domin kai ziyara wasu manyan asibitoci a nan jihar Kano, inda ya ziyarci waɗannan asibitoci, muka bi ɗakuna ɗakuna inda aka dinga ba da tallafin naira 20,000 20,000 ga wannan. Sannan mun fito mun tafi wurin rayu waɗanda su ma aka tallafi al'amarin rayuwarsu da kayan abinci. Haka Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a shirye yake wajen jibanta al'amarin rayuwar al'ummar jihar Kano, sannan kuma duk abin da yake na gaskiya da shi ga waɗanda suke masu ƙananan ƙarfi, masu rauni, waɗanda za su yi suke neman wata gudunmawa ga rayuwarsu, to Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura yana maraba da waɗannan mutane, musamman in dai an tabbatar da abin na gaskiya ne, ba kuma da yanda za a iya yi. A Zaura yana da hannu a cikin wannan abu, ku nemi gudunmawarsa, zai ba da taimako.
Dahiru Ahmad Mai Wudadi kenan, mai magana da yawun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Idan kuwa muka sake kome tsakar gidan jam'iyyar APC, Nasiru Babakato ya shigo da godiya ga Sanata Barau Jibrin, wato sanatan yankin Kano ta Arewa, bisa yadda yake riƙe 'yan jam'iyya.
Sanatan da ya je ya taimaki mutanen Kano ta Arewa, sanatan da ya taimaki matasa ayyukan yi, ya taimaki mata da jari, ya taimaki masu unguwanni daga tai na Kano ta Arewa, ya taimaki makarantun islamiyoyin mu da makarantun allon mu, ya taimaki manoman mu ga takin zamani. Mai girma Sanata Barau Abdul Maliya ya zo ya ayyuka na raya ƙasa, titina, fito da arziki in an noma abinci, ƙauyukan babu hanyoyi, mai girma Sanata Barau ya zo ya yi su. Mai girma Sanata Barau Maliya ya kai mana sola a ƙauyukan mu, dare haske ne, security ya samu. Mai girma Sanata Barau Maliya ya ɗauka mana matasa aiki na sojoji, civil defense, immigration. Mai girma Sanata Barau Maliya ya kai mana stadium a magarin mu na Bagwai Local Government, ya kai ayyuka na gine-ginen makarantu da asibiti da makarantun mu na institution akan wata arewa, musamman Kabugo, Dan Batta, Bici. Mai girma Sanata Barau Maliya ya taimaka 'yan siyasa ga mashina da motoci na hawa. Mai girma Sanata Barau Maliya ya taimaka 'yan kasuwa da jari. Ina tabbatar maka wannan shine isa ahalin Kano ta Arewa suka tabbatar da nasarar APC tun daga sama har ƙasa aka zaɓe ta. Kuma a wannan muke kira da mutanen Kano ta Arewa a ci gaba da ba APC goyon baya, domin Barau Maliya zai zo ya ninka ayyukan da ya a baya, ayyukan da ya 2015 da ayyukan da ya 2019 da ayyukan da ya yi daga 19 zuwa yanzu. Zai ɗora aikin alheri babu dare babu rana. Kano ta Arewa ce a gabansa, kuma taimakon mutane a gabansa ya jihar Kano. Da wannan muke kira da jagororinmu, musamman Alhaji Sani Garanya, a ci gaba jajircewa a tallata APC a jihar Kano, domin ina tabbatar maka da yadda Allah saura iris wanda aka tabbatar an zaɓa ƙuri'ar jihar Kano ba za su ranta ba. Da yadda Allah za a dawo ƙuri'ar mutum Gawuna ce, ƙuri'ar gwamna ta Gawuna ce, shi aka zaɓa. Wasu mutane ne wanda suka a ringizo kai mana kulumboto, kuma wannan kulumboton mun je mun tone shi. Ina tabbatar muku saura iris abu ya bayyana. Ina godewa al'umma inda suke addu'o'i ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai girma Ahmadu Bola Tinubu. Sun tabbata wannan karan an zaɓi shugaba ɗan siyasa, an zaɓi shugaba mai jin kukan al'umma.
Ba wai ga Nasiru Baba Kato ba, shi ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa yadda ya ce yana gudanar da ayyuka a yankin Kano ta Arewa.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kau, Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jummai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa Lokal Gamman 13, Gabasawa, Ɗan Batta, Makoda, Kunci da Tsanyawa, Bici, Shanono da Bagwai, Gwarzo da Kabo, Rimin Gado da Tofa da Dawakin Tofa, shine Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba, kai taka, kai ta mai ƙarfin ƙarfi. Duk Najeriya ba a samu wanda ya kawo ƙudurin ka ba, kai ne ka kawo ƙuduri daga Kano zuwa Katsina zuwa Dayi, sannan ka kawo ƙuduri daga na ƙasa da ƙasa daga Najeriya zuwa Nijar, wanda Ungwaggo ta amfana, Minjibir ta amfana, Dawakin Tofa ta amfana, Ɗan Batta ta amfana, Makoda ta amfana, Kunci ta amfana, Kazaure ta amfana, Rimin Gado ta amfana, sannan Roni ta amfana, Gwiwa ta amfana, Yan Kwahi ta amfana, Karkarna ta amfana, A Lafiya ta amfana, Fago ta amfana, Sandamu ta amfana, ƙaramar hukumar Garkin Daura ta amfana, Daura ta amfana, Mai Aduwa ta amfana, sannan Nijar ta amfana a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Allahumma rabbana, muna roƙonka dan ikonka, ka baiwa Barau Jibrin shugabancin majalisar dattawa na Najeriya, Najeriya ta ebi roman dimokuraɗiyya.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC yankin Kano ta Arewa. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo bisa aurar da ɗansa da zai yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 11:30 na safe a masallacin kusa da kotun shari'ar musulunci da ke daura da gidajen marigayi Ali Babba a jihar Katsina. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.